Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Makauniyar Soyayya, wallafar Maryam Ahmad Faki. Tun daga wannan lokacin zamana ya ci gaba da kasancewa a gidan Yaya Faruk a Abuja. Sai dai zamana Abuja ba wani ci gaba na samu na raguwar damuwa ta ba, sai ma ƙarin damuwar da na samu saboda yadda zaman kadaici yake damuna idan Nana ta tafi makaranta, ga rashin sakewar fuska ga Yaya Faruk. In an gama balata, to wani lokacin bai wuce gurin Nana ba, sai wani lokacin idan Nana za ta je block ɗinsa Anti Maryam takan nemi rakiyata. Babu laifi muna waya da Yaya Khalil da Anti Jidda da kuma Ummu. Yaya Aminu ma yakan kira ni, Anisa ma da Halima da Aisha muna waya da su. Dadi da Momi sun kira ni sun jajanta min abin da ya faru. Sanda Dadi ya kira ni haka ya dinga kwantar min da hankali tare da yi min nasihohi masu ratsa zukata. Tabbas na ji daɗin maganganun Dadi da ya faɗa min. Zaman Abuja ya ishe ni, ji nake yi kamar na yi tsuntsuwa na ganna a gaban iyayena. Sai dai abin da yake ƙara sanyayar min da jiki shine duk wayar da muke yi da Ummu ban ji wani labari mai daɗi daga gurinta ba na cewa Abbu ya haƙura da fushin da yake yi. Na san idan har Abbu ya sauka daga fushin da yake yi, zai neme ni in dawo gida. Duk wanda ya ganni a lokacin sai ya tausaya min, na yi baƙi na rame, da ka kalle ni ka san ina cikin damuwa. Na dawo so silent, tun ina mamakin rashin kiran wayar doctor da bai min ba har na daina, dan na sa wa raina cewa a yanzu na daina ɗaurawa kaina wani tunani a game da soyayyar doctor. Na san a yanzu ba ta ne yake ba, ta amaryar da yake shirin yi yake yi. Na san cewa dole wata rana sai doctor ya yi nadamar abin da ya yi min, dan ya ci amanar soyayyar da na yi masa ta gaskiya. Haka na ci gaba da zama a gidan Yaya Faruk. Gashi a yanzu ina neman wata ɗaya a gidan. Kullum burina shine na ji Ummu ta ce Abu ya ce na dawo gida. Ganin har yanzu Yaya Faruk bai ce min komai ba game da komawa ta Kaduna, hakan yasa na yi shahadar tunkarar Yaya Faruk. Samun sanai a falo yana kallon wani American film. Tunda na gaishe shi ya amsa min, babu wanda ya sake magana a tsakaninmu. Ganin zaman ya ishe ni ne, gashi American film din ba wani damu na yayi ba. Hakan yasa na kauda shirin da cewa, Yaya Faruk, idan babu takura ina so mu yi magana ne. Ina jinki, ya amsa min ba tare da ya daina kallon da yake yi ba. Nisawa na yi kana na ce, Yaya Faruk, dama na ji shiru ne har yanzu baka yi min maganar komawa ta Kaduna ba. Kuma Yaya Faruk, sai na ga kamar zamana kamar ina takura muku. Sai a lokacin ya dago ya kalle ni cikin ɗaurewar fuska ya ce, yanzu me kike so a yi miki da kika zauna kina min bayani haka? Kofa a buɗe take idan zaki koma Kaduna ne, in ban da ke banza ce zaki zo ki ce min wai ko kina takura mana? Dan ubanki, ni ko Khadija muka ce kin takura mana? Ko kin ga wata alama ne ta an gaji da ke? Ya karasa maganar yana kallo na. Hawaye ne ya taran min, na fara da na sanin tunkarar Yaya Faruk da wannan maganar. Ga zagin da ya min ya min ciwo, amma babu halin nunawa. Tsawa ya daka min ya ce, ba da ke nake magana ba Fatima, ko sai kin ji a jikinki? Girgiza masa kai na yi alamar a'a, dan na san idan na yi magana duka ne zai biyo baya. Yaya Faruk ya daura da cewa, ke in banda baki da kunya ma, ai ban yi tunanin zaki iya tunkara ta da maganar cewa wai kin ji shiru akan maganar komawar ki Kaduna ba. Ko da yake tuntuni na fahimci kin canja ɗabi'unki, saboda haka ba abin mamaki ba ne. To in kin ga kin koma Kaduna, Abu ne ya ce in dawo da ke. Ke in banda baki da hankali ma Fatima, ni na zata ma kin zo ne ki yi min magana akan na kira Abu da Ummu na ba su haƙuri, amma shine zaki zo min da wannan banzar maganar. In kin san zaman guri ɗayan zai takura ki, me yasa tun farko kika yarda da sharaɗin Abu, sai yanzu ne zaki zo kina min complain? Idan kika ƙara tunkara ta da wannan maganar sai jikinki ya gaya miki. Kar ki yi zaton ko yanzu kin girma, a gurina har yanzu ke yarinya ce, don haka ki tashi ki bani guri. Wani irin abu ne ya tsaya min a makoshi na ɗacin maganganun da Yaya Faruk ya faɗa min. Na san duk maganar da Yaya Faruk ya faɗa min ni na jawo wa kaina. Gaba ɗaya jikina babu laka. Haka na tashi na koma ɗaki, na dasa kukan ɓacin ran maganganun da Yaya Faruk ya faɗa min. Da na gaji da kukan ne na goge hawaye na. Ni kaina yanzu na san kuka ya zama abinci na, dan yanzu abin kuka baya min kaɗan. Yau Dadi ne ya samu Abu a ofis ɗinsa na Wagini Motors. Bayan sun gaisa ne suka tattauna akan ɓangaren business ɗinsu. Daga nan Dadi ya canja hirar zuwa magana ta. Dadi ne ya ce, Ibrahim, akwai maganar da nake so mi. Abu ya amsa masa da cewa, to yaya, ina jin ka. Ibrahim, tun san da ka faɗa min an saki Fatima ban ƙara jin kayi maganar ta ba. Na ji dukan abin da ya faru da ka cewa Faruk wai Fatima ta bar gidansa, sannan kai kuma baka ce ta dawo gidanka ba. Abin da ya sa ban cewa Faruk ya kawo ta gidana ba saboda na sani idan ta je Abuja za Ta samu sauƙin damuwar da take ciki. Da kace ta tafi, to ina kake son ta je? Sanda ka sawa Fatima wannan sharaɗin, na ɗauka saboda a lokacin ranka ya ɓaci ne shi yasa, ashe kai da gaske kake yi. Wannan hukuncin da ka yanke san ba mafita ba ne. Na san Fatima ta yi laifi a baya, amma kuma babu wanda ya wuce kuskure. Duk abin da kaga ya samu mutum, to Allah ya kaddara hakan zai same shi, ko ya so ko kuma ya ƙi. In dai Allah ya ce kun kasance, to fa sai ya kasance. Idan ita Fatima yarinya ce da ƙuruciya, ai kai mahaifinta ne, dole ka yi mata uzuri a matsayinta na 'yar da ka haifa. Na san ita kanta Fatiman sai ta yi nadamar abin da ta aikata a baya, sannan babu inda za ta ji daɗin zama fiye da gidan iyayenta. Na san ita ma mahaifiyar tata hankalinta ba a kwance yake ba akan abin da ya samu Fatima, sannan gashi ba a gabanta take ba. Na zuba maka ido ne don in ga iya gudun ruwanka, amma na ga kai ɗin baka da ranar sauka daga fushin da kai. Hakan da kai ya nuna kamar baka yarda da kaddarar da za ta iya samun bawa a kowane lokaci ba ne. Saboda haka ina so Ibrahim ka amince da dawowar Fatima gidanka, sannan ka yi mata addu'ar Allah ya zaba mata abin da ya fi alkhairi, kuma ka yafe mata kuskuren da ta yi maka a baya. Nisawa Abbu yayi kana ya ce, "Yaya, na yafe wa Fatima abin da ta yi min, na kuma gano kuskuren da na yi na cewa kar ta tunkare ni da matsalar ta idan ta samu matsala da mijinta. Zan yi wa Faruk ɗin magana ya dawo da ita." Yauwa Ibrahim, hakan ya kamata ka yi, haƙuri ake yi da yara, Allah ya shirya mana zuri'ar mu baki ɗaya, cewar Dadi. Amin ya Allah, Abu ya amsa. Da haka Dadi ya koma ofis ɗinsa don ci gaba da ayyukansa. A ɓangaren doktor kuwa ya ci gaba da mu'amalarsa ne da zuwa ayyukansa cikin kwanciyar hankali. Wani lokacin idan ya ga tunanina zai kama shi sai ya yi saurin kauda tunanin. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci aka sa bikin doktor da Mima, wata ɗaya kawai aka sa, kasancewar kowane ɓangare a shirye suke. Mima tun da ta ji an yi fixin lokacin bikin su ta rasa inda ta sa kanta saboda tsabar murna. Shirye-shirye da kuma event suka dinga shiryawa ita da Hanan. A gurin doktor kuwa babu yabo ba fallasa game da shirye-shiryen bikin. Komai aka sa wa rana to sai ya zo. Dan a yau ne aka ɗaura auren Mima da Doctor. Wani ɓangare Doctor ya gyara a gidan ya saka Mima saboda gidan babba ne. Ko sanda aka ɗaura auren Doctor bai yi wani farin ciki ba, ya san ya amince da auren ne saboda yi wa mominsa biyayya da kuma tausaya wa Miman da yake yi. Randaran farkonsu da ya kasance da Mima ya yi mamakin samun ta budurwa saboda ganin yadda take a waye. Ya fi jin daɗin kasancewa da ni akan Mima, ya san ni ta daban ce da baiwar da Allah ya yi min. Ya san zai yi wuya ya samu irina wajen faranta masa yadda yake so. Tun a nan ya fara misin ɗina, saurin kawar tunanin ya yi a ransa. A yanzu yana ganin bai da buƙatar yin tunani na tunda na nuna ban damu da shi ba, ban neme shi ba tunda muka rabu. Haka zaman nasu ya ci gaba da kasancewa, babu laifi doctor yana ba Mima kulawa, ita ma Mima tana ƙoƙarin yin abin da doctor yake so da kaucewa abin da baya so. Da zama ya ci gaba da gudana a tsakanin su ne zaman nasu ya fara canja salo. Matsalar da suka fara samu shine rashin sanyin girki da Mima ba ta sanyi, saboda ba wani iya kala-kalar abinci ta yi ba, kasancewar tun tasowarta ba ta shiga kicin da niyyar yin girki har tafiyar ta Turai karatu. Ko a can ta fi ganewa yin takeaway, sai idan ta so ne za ta yi sassauƙan abinci. Ko da ta dawo gida Najeriya bai sa ta mai da hankalinta wajen koyon girki ba. Abin da ta fi mai da hankalinta shine dafa indomi da kuskus, sai dai ta ce wa doctor ya je restaurant ya yi musu takeaway. Hakan ba ƙaramin ɓata ran doctor yake yi ba, kasancewar shi mai ƙyanƙyami ne, baya son cin abincin waje. Hakan yasa wani lokacin yake zuwa gidan mommy yana cin abincin. Ga fita da take yi ba tare da izininsa ba, idan ya yi mata magana sai ta ce masa tana da damar zuwa duk inda ta ga dama don ita ɗin ba matar kulle ba ce. Ga yin shigar da ta ga dama, ko za ta fita ne ba tare da ta yi la'akari da cewa yanzu ita ɗin matar aure ba ce. Gashi wani lokacin ba ta yarda da shi a shimfiɗa, sai dai idan ita ta ga dama. A taƙaice dai Mima na yin dukkan abin da ranta yake so ne. Kasancewar shi ma doctor ɗin yana koyi ne da rayuwar Turawa, sai bai cika damuwa da sa mata ido akan al'amuranta ba. Daga baya ne da ya ga abin nata ba na ƙara ba ne yasa suka fara kai ruwa rana tsakaninsu. Wani lokacin idan ya yi mata faɗa takan ɗauka saboda son da take masa, amma idan an kwana biyu sai ta dawo yin abin da ta ga dama. Tun doctor na mata faɗa akan abin da take yi har ta kai ga yanzu tana maida masa magana, don ita a ganinta ba za ta iya rayuwar takura ba. Wani lokacin idan ya yi wa mommy complain akan halin Mima sai dai ta bashi haƙuri, dan tana ganin kamar yana kawo ƙarar Mima ne dan ba zaɓinsa ba ce. Daga baya ta gano gaskiyar maganar da doctor yake faɗa mata akan Mima, hakan yasa ta ci gaba da bashi haƙuri da kwantar masa da hankali. Doctor ya fara shiga damuwa akan wannan zaman da suke yi da Mima, a lokacin ya fara dana sanin rabuwa da ni da yayi. Ga kewa ta da ke addabarsa, hakan yasa damuwar ta yi masa yawa. Shi kansa doctor idan ka gan shi ka san ya canja.
Duba da ramewar da ya ɗanyi, yau ranar ta kasance ranar Lahadi ne. Doctor yana gida yana hutawa yayin da Mima ke cikin ɗaki. Mima ce ta fito cikin wani share-sharen material mai tsada kalar pink, yayin da ta yafa ɗan ƙaramin mayafi a kanta. Cikin takun ƙasaita take tahowa, babu abin da kake ji sai ƙarar takalminta. Hakan ya sa doctor ya ɗago ya kalle ta. Cikin murmushi ta zo ta zauna kusa da shi. Ɗaure fuska yayi yana ci gaba da kallonta. "Ina zaki je ne, Mima? Naga kin yi shirin fita." Mima ta amsa masa da cewa, "Yau birthday ɗin Lima shine nake son naje." Da mamaki doctor ya kalle ta ya ce, "A wannan lokacin zaki je birthday? Yanzu fa kai sallar magariba shine kike shirin fita? Wai da izinin wa ma zaki fita? Haka aka yi fixing ɗin time ɗin, sannan kuma ka san dai yadda muke da Lima, ka san ya kamata na halarci birthday ɗinta," Mima ta faɗa kai tsaye. "Ba za ki je ba," doctor ya faɗa. Da sauri ta kalle shi ta ce, "Saboda me, yaya Sadiq, zaka ce ba zan je ba?" Doctor ya ce, "Saboda ni ke da iko da ke tunda ina matsayin mijinki." Ta ce, "Amma yaya Sadiq, ka san dai Lima ba za ta ji daɗi ba idan ban yi attending ba, saboda ka san she's my close friend," Mima ta faɗa cikin marere cewa. Ya ce, "Wannan abin da ya shafe ki ne, ba ni ba." Wayarsa ya fara daddannawa ba tare da ya ƙara kula ta ba. Miƙewa tsaye ta yi cikin ɓacin rai ta ce, "I'm sorry doctor, amma sai na je birthday ɗin nan. Akan na yi aure sai ka ce ba zan dinga fita ba? I'm social, yaya Sadiq. So gaskiya ba zan juri takura ba, sai na dawo kawai." Tana gama faɗar haka ta nufi bakin ƙofa. Bin ta yi da kallo har ta fita daga ɗakin. Dafe kansa yayi saboda a yanzu baya jin zai iya jurar abin da Mima take masa. Nadamar rabuwa da ni ne ya fara ɗawainiya da shi. A yanzu ya rasa mafitar da zai samar wa kansa. Tashi yayi ya ɗauko makullin motarsa ya bar gidan. A can ɓangare na kuwa, gashi ina neman fin wata a Abuja, amma har yanzu babu alamar komawa ta Kaduna. Tun sanda Yaya Faruk ya faɗa min magana lokacin da na yi masa maganar komawa ta Kaduna, ban ƙara tunkararsa da maganar ba. Abu ya kira Yaya Faruk ya yi masa magana akan ya dawo da ni Kaduna. Yau ina zaune a ɗaki, Nana ta shigo ta sanar da ni cewa Yaya Faruk yana kira na. Bayan ta fita ne na biyo ta a baya. Ɗaya daga cikin kujerun na nemi guri na zauna. "Yaya Faruk, sanda hutawa," haka na faɗa. Ya ce, "Yauwa." Na ce, "Yaya Faruk, gani, a satin nan idan na samu lokaci zan mai da ke Kaduna. Mun yi waya da Abu, ya ce na mai da ke." "To Yaya Faruk," na faɗa cikin sanyin murya. Shiru ne ya ratsa kafin Yaya Faruk ya ɗaura da cewa, "Za ki iya tafiya." Tashi na yi na koma ɗakin. Abubuwa biyu ne suka haɗar min a lokaci ɗaya. Farin cikin komawa ta Kaduna da kuma fargabar haɗuwa ta da Abu. A satin Yaya Faruk ya nemi excuse a gurin aiki. Ran da za mu tafi sai da na ji wani iri a raina saboda yadda muka saba da Nana. Na ji daɗin zama da ita saboda yadda take sakar min fuska. Duk da ta san alakar soyayya ta taɓa haɗa ni da mijinta. Halayen Nana sun burge ni sosai saboda yadda ba ta shiga harkar abin da babu ruwanta. Gashi magana bata dame ta ba. Da za mu tafi haka ta haɗo ni da tsaraba har gurin mota ta rako mu. Sai ta ga fitar mu sannan ta koma cikin gida. Tunda muka ɗauki hanya babu wanda ya kula ɗan uwansa har muka kawo Kaduna. Karatun Alƙur'ani Yaya Faruk ya saka a cikin motar. Wannan tafiyar ba ta yi min daɗi ba saboda yadda shirin yayi yawa. Shi Yaya Faruk na san dama magana ba damunsa ta yi ba. Tunda muka doshi gidanmu gabana ke faɗuwa har muka ƙarasa cikin gida. Ko da muka isa parking space, Yaya Faruk ya riga ni fitowa. Jiki a sanyaye na fito na bishi. Sanda na shiga samun Yaya Faruk na yi suna gaisawa da Ummu. Sallama na yi, Ummu ta amsa min. Tunda na shigo Ummu take bi na da kallo. A lokacin babu abin da nake buƙata da ya wuce in ji na a jikin Ummu. Jikin Ummu na fada na fashe da kuka. Ummu cikin lallashi ta fara faɗin, "To menene abun kuka?" Na ce, "Umma, I'm so sorry, ki yafe min dan Allah. Ya isa haka auta. Ai na ce na yafe miki. Ki je ɗaki kin ji, an jima sai mu yi maganar." Har ido muka yi da shi yayi saurin kau da fuskarsa. Tashi na yi na tafi ɗaki na. Ɗakin da na ɗauki shekaru bana kwana a cikinsa. Sai gashi yanzu na dawo da niyyar zama a cikinsa. Haka na ci gaba da kuka na har bacci yayi awon gaba da ni. Bayan tafiya ta ɗaki ne Ummu ta dinga yi wa Yaya Faruk godiya a bisa riƙe ni da yayi. Sun jima suna hira kafin yayi mata sallama akan da daddare zai zo su gaisa da Abu. Da daddare tunda na ji dawowar Abu na rasa sukuni. Ummu ce ta shigo tana min magana akan na fito na gaida Abu. Jiki a sanye na fito daga ɗakin na tsugunna nesa da Abu. Sanda na gaishe da Abu babu laifi ya amsa min babu yabo babu fallasa. Abu ne ya ɗaura da cewa, "Fatima, a yanzu na san kin fahimci mecece rayuwa da yanda rayuwa ka iya canjawa a kowane lokaci. Na san a yanzu kin ɗauki darasi ko akan abin da shi Sadiq ɗin ya yi miki. Ni da ummanki wani irin so da kulawa ne ba mu nuna miki ba, amma saboda soyayya kika zaɓi faranta ranki akan namu farin cikin. A gaban mutane Fatima na saka miki sharaɗi don ki janye ƙudurinki, amma baki duba hakan ba, kika ce kin amince da sharaɗin da na saka miki. Ko a lokacin raina ya ɓaci da abin da kika yi, amma saboda fushi na illa ne a gare ki yasa na yi saurin yafe miki a lokacin. Yanzu kin ga sakayyar da makauniyar soyayya ta jawo miki ko? Shi yasa sanda Faruk ya zo min da maganar ki na ce masa kar ya kawo min ke, tunda ke da kanki kika Da sharɗin da na sanya miki. Ko a yanzu na ji ciwon rabuwar da kika yi da shi Sadiq ɗin. Maganganun Abba ba ƙaramin taɓa min zuciya yayi ba. Na san ban kyauta wasu Abba ba. Kusa da Abba na zo na tsugunna ina cewa, "Abba, ka yafe min, na gano kuskure na, kuma insha Allahu ba zan ƙara kwatanta irin laifin da na yi ba." Na ƙarasa magana da fashewa da kuka. Sun koyar da kansa Abbu yayi, kana ya ɗago ya kalle ni ya ce, "Na yafe miki, Fatima." Na ce, "Abbu, na gode, Allah ya saka da alkhairi." Ummu ce ta ɗaura da cewa, "Fatima, ita makauniyar soyayya da kike gani ba ta da amfani, babu abin da take jawowa face da na sani. Duk soyayyar da idan ka zai rufe, baka ji baka gani, sannan baka duba me nan gaba za ta haifar maka, kuma baka ji shawarar da mutane suke baka akan ta ba, to wannan soyayyar ba alkhairi ba ce. Ina fata kamar yadda kika faɗa cewa kin gano kuskurenki, hakan yake har cikin zuciyarki. Ina fatan kin ɗauki maganar da ni da abbanki muka yi miki." Na ɗauka, Ummu, insha Allahu ba zan ƙara kwatanta laifin da na aikata a baya ba. Haka Abbu da Ummu suka ci gaba da yi min faɗa da nasiha kafin daga bisani Abbu ya ce in tafi in kwanta. Tun daga wannan lokaci na samu sukuni a raina haɗi da walwala saboda yadda na sami yafiyar iyayena. Cikin ikon Allah sai gashi Allah ya cire min kulafucin doctor a raina. Na cire wa raina tunaninsa don gujewa kaina wata matsalar. A haka na ci gaba da zama a gidanmu. Lokacin da muka yi waya da Aisha take cewa za ta zo gidana, nake faɗa mata rabuwar da muka yi da doctor. Hakika ta jajanta min sosai kuma ta ce za ta zo gidanmu. Ba ɗauki wasu lokaci ba sai gashi ta zo. A hirar da muka yi da ita ne take faɗa min ta ji labarin doctor ya yi aure. Sanda ta faɗa min ban nuna damuwata ba, duk da a lokacin sai da na ji ɓacin rai a zuciyata. Mun daɗe da ita muna hira kafin ta yi min sallama ta tafi. Aka lokaci ya dinga tafiya sai gashi har na gama iddata, har lokacin kuma doctor bai maida ni ɗaki na ba. Hakan ya sa Abu ya ce a je gidan doctor a ɗebo min kayana. Tun bayan tahowa ta daga Abuja muna waya da Nana, muna gaisawa da ita. Sanda ta kira ni ne take faɗa min sun rubuta final exam ɗinsu, ta haɗa digiri ɗinta. Hakika na taya ta murna sosai, sannan muka yi sallama. Yanzu ma Anisa tana final class ɗinta ne na digiri. Yau muna zaune da Abu da Ummu muna hira da daddare bayan tafiyar Yaya Khalil da Yaya Aminu. Bayan mun gama hirar ne, Abu ya kalle ni ya ce, "Fatima, tunda kin kammala iddarki, ina ganin ya kamata ki shirya ki je can Wagini gurin Hajiya. Ina so in nema miki aiki saboda rage zaman kadaici. Idan an samu aikin zan sa Khalil ko Aminu su je su ɗauko ki." Jin tafiya ta Wagini ya sa jikina ya ƙara yin sanyi. A yanda na fahimta, idan na tafi Wagini ban san ranar dawowa ta ba, tunda Abu ya ce sai ya samar min aiki. Babban fargaba ta shine yanda idan na je Hajiya za ta tasa ni a gaba akan rabuwata da doctor. Dan tun lokacin da ban auri Yaya Faruk ba ta saka ni a gaba. Na san in dai na je Wagini sai na yi haƙuri da Hajiya. A yanzu ban da damar cewa Abu ba na son zuwa Wagini ko dan kar na ɓata wa Abu rai. Allah ya kai mu, Abu, abin da na iya faɗi kenan. Ya ce, "Amin, Fatima." Jiki a sanye na tashi na tafi ɗaki na. Tunda na koma ɗaki nake tunanin tafiyar da zamu yi zuwa Wagini. Tunanin da ya tsaya min a rai shine yadda zaman mu zai kasance da Hajiyan Wagini. Na san idan na je dole sai na toshe kunne na a duk abin da za ta faɗa min. Matsala ta ita ce ban san tsawon lokacin da zan ɗauka a can ba. Abin da na sawa raina shine in yi haƙuri da dukkan abin da zan fuskanta a gurin Hajiyan Wagini. Da wannan tunanin na samu na ajiye tunanin tafiya ta Wagini. Ana yi gobe za mu tafi, Abu ya kira ni ya sanar da ni cewa na haɗa kayana, gobe za mu yi tafiyar. Amsa masa ne da cewa Allah ya kai mu. Kana na tashi na koma ɗaki na. Ummu ce ta shigo ɗakin ta same ni. A yanayi na da ta kalla ta san ina cikin damuwa akan wannan tafiyar da za mu yi. Ita kanta na lura kamar Ummu ta fi so na zauna kusa da ita. Sai dai babu yanda za ta yi ne. Ummu ce ta kira sunana, na amsa mata. Sannan ta ce, "Fatima, bana so ki sa damuwa akan wannan tafiyar da zaki yi. Da nan da Wagini duk ɗaya ne, ni kaina zan fi so ki zauna a nan ɗin, amma tunda abbanki ya ce za ki zauna a can kafin ya sama miki aiki, na san ko da aikin bai samu da wuri ba zai iya cewa ki dawo. Ina so ki nutsi, Fatima, dan ke ba yarinya bace. Dukkan abin da kika ga ya samu bawa to rubutacce ne daga gurin ubangijinsa. Bana so ki ci gaba da sa damuwa a ranki akan abin da ya faru da ke. Idan kin je Wagini, bana so ki yi abin da Hajiyan Wagini za ta ce kin yi mata ko kin nuna bacin ranki akan wata magana da za ta faɗa miki. Dukkan abin da Hajiyan Wagini za ta faɗa miki ke kika jawo kanki, tunda tun farko kin ƙi ji kanta, dole ne ta ji haushi. Kowa ya san Hajiyan Wagini mutuniyar ki ce a baya. Tun kan abin da ya faru take fushi da ke, ni ma kuma ban ga laifanta ba. Na san idan ta huce za ku shirya ne. Ita kanta Hajiyan na san idan ta ji abin da ya same ki za ta sako daga fushin da take yi. Na san daman tunanin da kike yi kenan akan zuwan ki Wagini." Nace, "Insha Allahu Ummu, babu wata matsala." Murmushi Ummu ta yi ta ce, "Yawa autata." Ni ma murmushin nayi. Da haka muka canja wata hira.
Washe gari ne da Abu muka ɗauki hanyar Wagini, wajen la'asar muka isa. Da zuwan mu Hajiya ta tarbe mu da abinci kala-kala, kasancewar Abu ya faɗa mata zuwan mu. Bayan mun ɗan huta ne Ummu ta kalle ni ta ce, "Laila Majnun, ashe har da ke aka zo, ina kika bar Majnun ɗin naki?" Sun koyar da kaina na yi ba tare da na yi magana ba. Mai da kallonta ta yi gurin Abu kana ta ce, "Ibrahim, ina fatan dai lafiya ko? Tunda ka ce min kana zuwa da Fatima nake ta tunanin Allah ya sa lafiya." Abba ne ya amsa mata da cewa, "Lafiya lau Hajiya, dama Fatima na kawo za ta zauna a nan ta kwana 2 kafin ta koma Kaduna." Hajiya ce ta ce, "Ibrahim, ba na son shiririta, menene ya faru za ta zauna a nan ɗin, ina ta bar mijin nata? Ko shi mijin ne ya ce ta zo ta yi hutu a nan?" "Ko ɗaya Hajiya, sun rabu da mijin ne yau sama da wata 3 kenan, shine na ce bar na kawo ta nan kafin na sama mata aiki ta fara zuwa." Da sauri Hajiya ta ce, "Yau na ji abin da ya fi ƙarfi na. Kana nufin wai shi mijin nata ne ya sake ta? Yanzu sakayyar da yaron nan zai mana kenan? Shine zai maida min jika karamar bazawara? Duk irin son da yarinyar nan ta nuna masa amma shine zai mata haka? Soyayyar da Fatima ta nuna masa, ni ina jin in ba irin wasannin Indiyan da nake jin labari ba, ban taba ganin soyayya irin haka ba. Saboda shi tambaɗaɗɗen yaro ne shine zai mata sakayya da butulci, amma wannan yaron ko watsatse. Yanzu da ɗan uwanki soja kika aura, ai da baki fuskanci haka ba, amma kika nuna cewa wai ke sai likita. Yanzu ba ga irin sakayyar da ya saka miki da ita ba kenan? Ke ma ai da laifinki da kika nace sai shi, kika nuna masa makauniyar soyayya, shi yasa zai miki sakayya da haka, dan jakar uba kawai. O ni na ga abin da yafi ƙarfi na." Hajiya na gama faɗin haka ta fashe da kuka. Da ƙyar da lallashi Abbi ya sa ta yi shiru. Ganin haka yasa na tashi na shiga cikin ɗakin Hajiyar Wagini, dan na san ci gaba da zama na a falon zai sa Hajiya ta ci gaba da yi min mitar ta. Wajen ƙarfe 5 Abbi ya ɗauki hanyar komawa Kaduna. Ranar na sha mita a gurin Hajiya, ganin duk maganar da za ta yi min da ta danganci dokta ne bana kula ta yasa ta yi min shiru. Haka zamana ya ci gaba da gudana a Wagini, tun ban saba da zaman garin ba har na zo na saba. Sai dai na ɗauki kusan wata 2 a can, kana Abba ya turo Yaya Khalil ya zo ya ɗauke ni mu koma gida. Ran da zan tafi haka Hajiyan Wagini ta dinga kuka, wai zan tafi in bar ta bayan ta saba zama da ni. Ni kaina sai da na yi hawaye dan nema zaman yayi min daɗi. Da haka muka yi sallama da Hajiya muka tafi gida. A hanya haka muka dinga hira da Yaya Khalil a cikin mota har muka isa Kaduna. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi